Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saurari waƙoƙi waɗanda suke masu kyau, har ma wata rana ya taɓa cewa da wani ya yi masa waƙar wani, ya ambaci wani wanda ba musulmi ba ne ma ya rasu, ya ce min waƙarsa. Da ya fara waƙar ya tsaya sai ya ce ci gaba, har sai da ya masa waƙa baiti 100 na waƙar wannan mutumi, har ma yake cewa wannan mutumi ƙiris ya musulunta. Waƙa iri biyu ce, akwai mai kyau akwai mara kyau. To sauraron waƙa mai kyau halal ne kuma yana da amfani da fa'ida. Na farko dai, inda za ka san cewa waƙa tsari ne na Allah kuma ɗabi'a ce ta ɗan adam waƙa, shine in ka ɗauki yaro ɗan shekara 1 ko ɗan shekara 2 ko ɗan wata 6, in ka ɗauke shi da ka sa masa waƙa za ka ga yana nuna alamar ko ya rawa ko ya nuna jin daɗinsa. In ka dubi duk wani dattijo wanda yake ya shekara 60 zuwa sama, to za ka ga ya haddace wata waƙa daga cikin waƙoƙi na da, kamar irin su Ɗan Mani Caji ko Na Rambaɗa ko Jan Kiɗi ko Shata ko waninsa. Na uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saurari waƙoƙi waɗanda suke masu kyau, har ma wata rana ya taɓa cewa da wani ya yi masa waƙar wani, ya ambaci wani wanda ba musulmi ba ne ma ya rasu, ya ce min waƙarsa. Da ya fara waƙar ya tsaya sai ya ce ci gaba, har sai da ya masa waƙa baiti 100 na waƙar wannan mutumi, har ma yake cewa wannan mutumi ƙiris ya musulunta. Sannan kuma sahabbai da tabi'ai da yawansu wasu sun yi waƙa, wasu ma'ana sun rera ta ko sun faɗi waƙa, kamar Sayyidina Ali yakan sa a yi waƙa wajen majalisi don a samu nishaɗi, kamar Zuhuri. Sannan kuma nasi na Alƙur'ani na Suratu Yasin da Suratu Shu'ara da suka yi magana waƙa da suka, in aka karanta ƙarshensu za a ga sun tantance tsakanin waƙa mai kyau da kuma waƙa mara kyau. Hadisai da malamai sukan kawo a game da suka akan waƙa, suka ce akan waƙoƙi da suke yaban caca ko yaban giya, ko kuma suke suranta mace yanda namiji zai sha'awata, ko suke suranta namiji yanda mace za ta sha'awarsa. Sannan kuma waƙa tana da amfani har wajen guda 10, kuma bincike ya tabbatar da su. Kamar na farko dai, waƙa tana maganin gajiya da wasu abubuwa da suke da alaƙa da harkar gajiya, da samar da kwanciyar hankali, da samar da hutu da nishaɗi da farin ciki. Na biyu, a shekara ta 2004 ba bincike ya tabbatar da cewa waƙa tana taimakawa wajen kare garkuwar jiki da ƙara wa jiki ƙarfi da lafiya da kuma kare jiki daga wasu abubuwa waɗanda suke ba su dace ba. Sannan kuma idan mawaƙa suna waƙa a cikin wato ƙungiyarsu ta mawaƙa, yana ƙara musu ƙarfi da nishaɗi da tunani da basira da hikima. Kuma bincike na shekara ta 2012 ya tabbatar da cewa waƙa da wasan kwaikwayo da rawa cikin jama'a yana ƙara wa mutane nishaɗi da farin ciki da kwanciyar hankali. Sai dai rawa maza su yi a cikin 'yan uwansu maza, mata kuma su yi a cikin 'yan uwansu mata. Kada wani mutum ya yi rawa a gaban wanda take ba muharramarsa ba, kada mace ta yi rawa ba a gaban mijinta ba misali. To wannan bincike na shekara ta 2012 ma ya tabbatar da wannan. Sannan kuma wato sautinka da yadda za ka wato canza ɗabi'arka da kuma yadda za ka ji daɗin rayuwarka, wato jin waƙa yana taimakawa tunaninka da yadda ɗabi'arka za ta canza, da yadda tunaninka zai fito fili, da yadda kalmomi a harshenka za su yi sauƙin faɗa, da kuma yadda za ka sami hikima da basira, wanda a shekara ta 2008 ma bincike ya tabbatar da abubuwa da yawa a irin wannan. Kamar yadda kuma bincike ya tabbatar da cewa wato harshenka da maƙogwaronka da ragowar abubuwan jikinka da suke motsi, wato waƙa tana taimakawa wajen maganin wannan, kamar yadda waƙa take taimakawa wajen warkar da waɗansu cutuka da shauransu.
Kamar yadda kuma ita kanta waƙa tana sa maka tunani da kuma ka ji cewar eh, wato ka san kanka, kuma ya zama ka ji cewar kana da wani da zai zama cewar eh, ni na wane ne, ko wane nawa ne, ko kuma ni abu kaza ne, wato ya sa ma ka ji matsayinka, wato sense of belonging da Bature yake cewa, na cewar eh, akwai wani abu da kake jin kai nasa ne ko shi naka ne, da abin nan, da kuma haɗa dangantaka mai ƙarfi tsakanin al'umma, wanda shi ma bincike na shekara ta 2016 ya tabbatar da irin waɗannan abubuwa. Sannan kuma wato dementia da mutane suke samu, mantuwa da cutar mantuwa, waƙa, jin waƙa akai akai, ka zama kana jin waƙa, kana sauraron waƙa, yana taimakawa wajen hana ka samun kanka a cikin ciwo na mantuwa, na dementia da ake faɗa da shauransu, wanda yake wannan shi ma kansa bincike ya tabbatar da wannan. Sannan kuma shi kansa zafin jikinka, ko zazzaɓi, ko rashin farin ciki, ko rashin jin daɗi, ko rashin lafiya, ko ka ji jikinka ba daɗi, waƙa tana taimakawa wajen samun wannan canjin rayuwarka, ka dawo cikin nishaɗi, ka dawo cikin kwanciyar hankali. Kuma bincike na shekara ta 2019 shi ma ya tabbatar da wannan. Kamar yadda kuma tunaninka na hankali da ke da shi, mental health, wato tunaninka, hankalinka, wato ka zama kana da tunani na hankali, wato ma'ana a ce kwakwalwarka kai ba mahaukaci ba, wato ƙarin kaifin kwakwalwarka da za ta zama cewa wato tunaninka da lafiyar tunaninka zai ƙaru, wanda da Turanci ana ce da shi mental health. To wannan yana abin da mood ɗinka ma, yanayinka, shi ma kansa bincike na shekara ta 2018 ya tabbatar da cewa akwai wannan. Sannan kuma ka samu kaifin magana da ƙarfin gwiwa wajen magana da iya bayani da tsara zance, shi ma waƙa tana tabbatar da waɗannan abubuwa. To aƙalla waɗannan abubuwa da na faɗa da ire-irensu sun tabbatar da cewa waƙa halal ne kuma tana da amfani, kuma kusan kashi 50% na rayuwar ɗan adam tana buƙatar nishaɗi. Babu nishaɗin da ya kai waƙa. Mawaƙin da na fi sauraro a mafi yawan lokuta shine Na Rambaɗa, saboda ya fi ilimi, ya fi hikima, ya fi basira. Hatta Shata ya yarda cewar wato ba irinsa, kuma Shata yana yawan sauraron waƙar Na Rambaɗa.